كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wani zai karɓa addinin musulunci. Daga ina kake? Daga
Burundi.
Burundi. Burundi unguwa ce? Kana so za ka musulunta? Kai kake so ka musulunta ko wani ya maka dole sai ka musulunta? Kai kake so musulunta bisa ratsin kanka da amincewarka? Zan gaya maka kalmar shahada, in ka amince da ita ka musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Abinda kace a cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka yadda? Kace ka yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci, za ka yi masa biyayya sau da kafa. Ka yadda? Kace annabi Isa annabin Allah ne, manzon Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane. Ka yadda da haka? Wannan shine shigowa musulunci. Me sunanka? Dama can sunanka Iliya? To Ilyas dama suna ne na annabi, wa inna Ilyas laminal mursalin. Da haka ba sai an canza maka suna ba. Shekarunka nawa? 20 da kai ka zuƙa da yawa a shekarunka 39. So ka yi karatu? Ka yi karatu? Kana da sana'a? Sana'a me kake yi? Fulamba ne kai. To akwai makarantarmu tana nan a Jan Kai inda ake koyar da, daga nan zuwa unguwar Kuburin da ai ba nisa ko? Za ka dinga zuwa duk ranar da ake yin karatu, kana ɗaukan karatu da ilimi. Yanzu kuma akwai jami'anmu da za su koya maka abin da ya hau kan mutum na gaggawa idan ya musulunta. Da haka muna maka fatan alheri da ka shigo musulunci. Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. Za mu tashi aya ta yau muna 14 ga watan 9, 1445 hijira, 24 ga watan 3, 2024. Za mu tashi aya ta 240 zuwa ta 242 da uku, inda shine ƙarshen bayani akan magana auratayya a wannan ɓangare. Daga nan kuma za a shiga wasu bayanan daban. Bayanin da muka ɗauko tun waccan shekara akan magana aure, waɗannan ayoyi da za mu karanta su ne na ƙarshe a wannan babi akan magana aure. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Wannan aya ta 240 ta yi kamanceceniya da aya ta 234 da ɗan bambance-bambance, don haka malamai suke da mazhabobi biyu dangane ga hukuncin da waccan aya ta kawo da kuma hukuncin da wannan aya ta kawo. Idan muka karanta aya ta farko ɗin ta 234, wallazina yutawaffawna minkum, ita ma wannan an ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, wannan ma wa yazaruna azwajan. To daga nan sai suka bambanta. Wannan ta ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wannan kuma ta ce wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, wallahu azizun Hakim. Wannan kuma ta ce fa iza balagana ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Wannan min ma'ruf, wannan bil ma'ruf, wannan wallahu bima ta'maluna khabir, wannan wallahu azizun Hakim. Da haka malamai suka ce idan muka dubi wannan aya, wallazina yutawaffawna, waɗanda suke rasuwa, mun ce rasuwa an jingina ta ɗaukar rai kenan da mutuwa. Allah ya yanke ma dukkan mai rai sai ya mutu. Akwai ayoyi guda shida rabin dozin da suka nuna wannan duniya ba gurin zama ba ne. In ma baka haɗa kayanka ba, baka shirya ba, baka kintsa ba, baka yi tanadi ba, to ka yaudari kanka. Da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sannan aya ta biyu ce kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Sannan aya ta uku ta ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan mutuwar da kuke gudu, ko magana ta ba kwa so a yi, ko labarin ta ba kwa so a bayar, to tana nan tafi. Ina ce aina ma takunu yudrikkumul maut, ko ina kuke mutuwa za ta riske ku. Wani ce qul fadara'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, ku tunkuɗe wa kanku mutuwa in kun isa. Waye sai tunkuɗe wa kansa mutuwa? Waye sai ya ce a fasa mutuwa? To da haka kenan kowa ya shirya. Shi yasa Allah ya ce yutawaffauna, waɗanda ake ɗaukar ransu, waɗanda suke rasuwa, minkum, daga cikinku. Mun ce ɗaukar rai wata ran Allah yana jingina ma kansa, yace Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke ɗaukar rai. Wani gurin ya ce qul yatawaffakum malakul mautil lazi wakila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi ke ɗaukar ranku. Wani guri ya ce hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna thumma la yufarritun, manzanninmu za su zo su ɗauki ransa ko ba sa sakaci, ba sa jinkiri. Dan rai ya zo fita lokacin mutuwa ya to mutum kawai sai dai ya faɗi ya mutu, ko yana abin kirki ko yana abin tsiya, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya yi imani ko bai imani ba, ko yana ɗa'a ko baya ɗa'a, ko yana ƙarami ko yana babba, mutuwa ta zo ba ta rarrabewa.
Minkum, daga cikinku, ma'ana mu kenan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ake saukowa da wannan doka. Wa yadharuna, sai suka bar azwajan, mateku. Idan mutu ya rasu ya ban mace kenan, wanda ma ya mutu bai ban mace ba, shi ba ma ya cin wannan aya, bai ma ya auren ba balle ya shiga wannan aya. Ko kuma ya yi auren sun rabu da matar, ya mutu ba shi da mata, to ba da shi ake ba. Wannan hukuncin ya shafi waɗanda suka rasu suka bar mata. Mun ce matan nan kala-kala ne, domin kalman azwajan ya shigar da dukkan mateku, sawa'un matan nan babba ce ko ƙarama, matan nan da ka bari ka tare da ita ko baka tare da ita ba, matan nan musulma ce ko ahlul kitab, ya ce ko baiwa, duk sun shiga ƙarƙashin azwajan. Sai ce wasiyatan, ma'ana wannan maf'ulin ne, maf'ulin bihi ne, ai ausu wasiyatan, su yi wasiya, ko kuma kira'an wasiyatun alaihim wasiyatun, wato su yi wasiya li azwajihim, ga matansu, mata'an, cewa a daɗaɗa musu, a kyautata musu, ilal hauli, har zuwa shekara guda, gaira ikhraj, ba tare da an fitar da su daga gidan ba. Ma'ana mazaje idan za su rasu, tunda an kara su ba magana wasiya, wasiya ana yin ta ne kafin a rasu. To kafin ka rasu sai ka ce in na rasu, matata a ci gaba da ɗaukar nauyin cinta da shanta da suturarta da maganinta da dukkan hidindimunta har sai ta yi shekara guda tana yin takaba. Gaira ikhraj, ka a kuskura a fitar da ita daga gidan mijin sai ta shekara guda. To kun ga a nan ne aka samu karo tsakanin can da ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, nan kuma an ce ilal hauli, hauli sana, shekara. Kun ga ana an samu ƙarin wata 7 da kwana 10. Saboda haka wannan hukunci ya bambanta na da waccan aya. Shine malamai suka tattauna, shin waccan aya ta yi naskin wannan hukunci ko kowanne daban-daban yake? Ƙaulin jamhuru ko mafi yawan malamai ko mafi rinjayensu sun tafi akan cewa wannan aya ta yi nasakhin hukuncin waccan aya, domin wannan aya ta kawo hukunce-hukunce ne guda uku, waccan aya ta kawo hukunce-hukunce guda biyu. Hukunce-hukunce guda uku a nan shine wato wasiyatan li azwajihim, ai la wasiyata li waris, wanda zai ci gado ba a masa wasiya. Nan kuma ta ce wasiyatan li azwajihim, su yi wasiya ga matekunsu. Kuma gashi can ayar gado a cikin wato Suratun Nisa ta faɗi cewa idan mutum ya mutu ya bar matarsa, in yana da 'ya'ya nata ko ba nata ba, sai a bashi, a bata tumuni 1 over 8 na dukiyarsa. Kamar ya rasu ya bar biliyan 8, yana da 'ya'ya nata ko ba nata ba, maza ko mata, so sai a bata biliyan 1, shine 1 over 8. Idan kuma ba shi da ɗa nata ko ba nata ba, mace ko namiji, to sai a bata 1 over 4, ma'ana sai a bata 2 biliyan a cikin biliyan 8 ɗin da ya bari, shine gadonta. To kenan tunda za ta ci gado, kun ga ba za a haɗa mata da wasiya ba. Sai zama kenan maganan wasiya a nan in an ɗauke ta akan maganan dukiya, to ta ci karo da maganan waccan aya da ta ce ga dukiyar da za a bata tumuni ko rubi'i. Sannan na biyu, mata'an ilal hauli, za ta ci gaba da a ci gaba da daɗaɗa mata, ana ba ta ci da sha ilal hauli, har sai ta shekara. Waccan aya kuma ta ce za ta zauna ne arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wannan ta ce ilal haul. Kenan ya zama waccan aya ta zo da takhafif, takhafif aka yi. Waccan wannan ta ce shekara, waccan sai ta rage kwanaki, ta rage mata wata 7 da kwana 10. Wato kamar Allah ya mata sauƙi. Da can a zamanin jahiliya mace tana yin shekara guda ne tana ta kaba, sai Allah ya sauƙaƙa mata, ya cire mata wata 7 da kwana 10, ya koma wata 4 da me?
Kwana 10.
Da kwana 10, da kwana 20 kenan. An cire mata wata 7 da kwana 20, sai ta wata 4 da kwana 10. Kaga an mata sauƙi kenan. Watan kawai abin da ta ɗauka shine thulusi na shekara shine wata 4, thulusi na wata shine kwana 10. Kenan Allah ya rage mata thulusi, wato sulusani a cikin kwanakin da suke yi a zamanin jahiliya. Allah ya kawo mata sauƙi.
Sai zama wannan shine kaulin jamhuru, cewa da maganar wasiya da aka yi a cikin wannan aya da kuma maganar mace za ta zauna tsawon shekara, waccan aya ta Suratun Nisa ta yi wato naskin wasiya ga mace. Sannan kuma wannan aya da ta gabata ita kuma ta yi nasakin shekara guda, an mai da shi wata 4 da kwana 10. Ma'ana an kawo mata sauƙi kenan. Dama akwai nasku ilal aqal, akwai annasku bil masawi, akwai kuma annasku bil akhaf ko bil athqal. Ma'ana a nan sauƙi matar ta samu ko sauƙi mata suka samu, Allah ya sauƙaƙa musu abin da da suke a zamanin jahiliya, su zauna wata ainihin shekara guda, yanzu an mai da shi wata 4 da kwana 10. Sai zama farkon ayar yana nan yana hukuncinsa, wallazina yatawaffawna minkum, yannan yana hukuncinsa yana nan, wa yadharuna azwajan, hukuncinsa yana nan, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Wannan shine waɗancan ayoyi na Suratul Nisa da kuma ayar da ta gabata suka yi wato naskin wasiya ga mata, sannan kuma suka yi wato naskin wato su ci gaba da zaman takaba har tsawon shekara guda. Wannan muka ɗauki mazhabar jamhuru ko mafi yawan malamai da suka ce wannan aya an yi nasakinta ne. Akwai ƙauli da Imamu Tabari ya rawaito daga Mujahid, shi ya ce wannan aya ba a yi nasakinta ba. Wato wannan wasiya ɗin ba ana nufin wasiya ta dukiya ba. Sannan kuma matan ilal hauli gaira ikhraj, zaman da za su yi na shekara ɗin ba na wajibi ba ne. Shi mutum ne in zai rasu sai ya ce wa matarsa, in na rasu ki zauna ki yi shekara guda a gidana ba tare da kin fita ba, kuma a ci gaba da ɗaukar nauyinki. To shi yasa a gaba sai ya ce fa in kharajna, kenan ya nuna zaman a nan ba na wajibi ba ne, na istihbabi ne. Mutum ya ce wa matarsa, ina miki wasiya da in na rasu ki mun shekara guda kina mun takaba, amma in kin ga dama ki mun shekara guda. Saboda su mata a da da su mazan, ana ga idan mace ta yi gaggawa aure kamar wato bata damu da mutuwarka ba ne. Shi yasa ma wasu suke yaban matar da mijinta ya rasu bata yi aure ba dindindin, ana yabanta a da. Da musulunci ya zo ya soke wannan, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam shi kaɗai ne yake da wannan hususiyar, wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Shi kaɗai ne matansa ba za su yi takaba ba, kuma ba za a aure su a bayansa ba har abada. Amma duk wani wanda ba su ba, to idan matarsa ta gama takaba, idan akwai mai so yana iya aurenta, sai idan ita ce ta ƙi, kamar mata Abu Darda. Mata Abu Darda'i, bayan Abu Darda'i ya rasu, Ummu Darda'il Kubra da Sugura, to an ce Sugura ce da mijinta ya rasu ta gama ta kaba, sai masu neman aure suka ji labarin mutuniya arziki ce, suka fito za su aure ta. Sai ta ce ita gaskiya ba za ta yi aure ba, saboda mijinta ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace za ta tashi ne da mijinta na ƙarshe. Ma'ana duk matar da ta yi aure bayan mijinta, ta auri wani mijin bayan mijinta, to sun rabu da wannan mijin kenan har abada. Ko sun shiga aljanna ba za ta tashi a matsayin matarsa ba, domin ba ita ce matarsa ta ƙarshe ba, shine mijinta na ƙarshe ba, ta riga ta zama matar wani a bayan mijinta. So da haka wannan mijin na ƙarshe shi za ta aura in sun shiga aljanna, cikin matekunsu za a saka ta. Shi wannan ta riga ta yi aure a bayansa, da yakan zuba matarsa ba ce. To shi yasa sai ta tsaya ta ce ita ba za ta yi aure ba. Mu'awiya da kansa yana sarkin musulmi ya turo mata cewa yana so zai aure ta, ta ce a'a, gaskiya ni ina so in tashi da Abu Darda'i wafa'an bihi, na ji daɗin zama da Abu Darda'i a duniya, kuma ina fata in sake tashi da Abu Darda'i a lahira, da haka ba zan yi aure ba. Sai ce to ki shagala da ibada, ki shagala da ayyukan kirki, domin kar ki je shedan ya ɗauke miki kuma hankali. To saboda haka ana yaban mace idan ta daɗe ba ta yi aure ba a bayan mijinta, ana ga kamar ta yi wafa'i, ta yi halasci, ta kuma nuna jimamin mai tsawo ne, bai fita daga ranta da wuri ba. To sai mutum in zai rasu sai ya ce wa matarsa, to ina miki wasiya, idan na rasu ki yi shekara. Kenan wannan zaman shekara ba umarnin Allah ne kai tsaye ba, wasiya ce daga mijin, mijin ne ya wasiya. Wancan kuwa na wata 4 da kwana 10, wannan umarni ne kai tsaye daga Allah. Wannan kuma labari Allah yake bayawa, wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli gaira ikhraj. Ma'ana wasiya ne maza za su yi musu Cewa su zauna tsawon shekara guda ba tare da sun fita ba, ko ba tare da an fitar da su ba. Sai aya ta gaba ta ce fa in kharajina. Kun ga in a wata 4 da kwana 10 nan ce, ai ba za a ce fa in kharajina ba. Can aka ce fa iza balagana ajalahunna, nan kuma fa in kharajina, idan suka karya wannan doka ta mijin nasu, ta ga ba za ta iya yin shekara ba, fa in kharajina, sai ce fala junaha alaikum. Fala junaha alaikum yana koma kan su yan uwan mijin da aka ce kasu fitar da ita. Amma idan ta fita da kanta, ikhraj, akhraja yukhriju ikhraj, wani ya fidda kai, kharaja kuma ya fita da kansa, ukhrija kuma an fitar da shi. Ko akhraja ya fitar, kharaja ya fita, kharaja yakhruju shine ya fita, akhraja yukhriju ya fitar kenan, yukhriju, ko kuma ukhrija an fitar da shi, yukhraju ana fitar da shi. Ma'ana anan Allah ta'ala ce gaira ikhraj, ba gaira khuruj ba, gaira ikhraj, kada a fitar da su. Sai ce fa in kharajna, idan kwa da kansu suka fita, to fala junaha alaikum, babu laifi a kanku idan mace ta ga cewa ba za ta yi wannan shekarar ba, ta gaji, sai ta fita, to babu laifi a kanku fi ma fa'alna, cikin abin da su matekun suka aikata, fi anfusihinna, akan kansu suka ga cewa bari su kwalliya su ado, tunda ba sai sun yi shekara ba suna jiran wani auren, min ma'rufin, daga abin da yake sananne wanda bai saba wa shari'a ba. So da haka idan ta yi abin da yake sananne ne a shari'a wanda bai kauce ma shari'a ba, na wato yin kwalliya da ado da fita da jiran wani mijin ya zo ya aure ta, to wannan babu laifi. Allah ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, Allah ya buwaya, buwaya ta Allah ce. Hakimun, Allah mai hukunci ne kuma mai hikima ne. Akwai hikima cikin hukuncinsa, akwai kuma hukuncinsa akwai hikima. Ba Allah baya yin abin da ba hikima a ciki. So da haka wannan aya kenan, in muka ɗauki ra'ayi na biyu, za mu ga cewa kenan kamar waccan aya tana magana akan yin wata 4 da kwana 10 shine Allah ya wajabta wa mace. Amma idan mijinta ya mata wasiya da ta ƙara wasu kwanaki akan wata 4 da kwana 10, ta ga za ta iya, kuma za a ba ta gidan da za ta yi hakan, kuma za a ci gaba da ɗaukan nauyinta, to babu laifi ta ƙara waɗannan kwanakin, ko babu laifi ta dakatar ta fita. In ta fita, Allah ya ce babu laifi a kan ku wato ‘yan uwansa, idan ta fita babu wani abu, tunda ba fitar da ita kuka yi ba, gaira ikhraj. Amma fa in kharajna, in su suka fita da kansu, ba ku kuka fitar da su ba, ba ku kuka kore su ba, wannan babu laifi. Da haka wasu malaman sun tafi akan wannan ra'ayin, shine zai zama kowace aya kenan tana magana kan hukunci daban, ba tare da jingina an yi sakinta ba a akan waccan. Duk da hadisi na Imam Bukhari a wanda a wani daga cikin abin da ya tambayi Sayyidina Usman cewa me yasa kuka bar wannan aya bayan mansuha ce wannan aya, ma'ana an yi naskinta, don me kuka sanya wannan aya a bayanta kuma ita kuma nasika ce? Ai abin da ya kamata a ce ita wannan mansuha din ta zo kafin nasika din, saboda a samu tartibi. Sai Sayyidina Usman ya ba da amsa ya ce ni ba zan canza wani abu ba daga inda na same shi. Domin jeranta tsakanin ayoyi kenan ya nuna amurin ne tauƙifi, ma'ana daga Allah ne kai tsaye, ba wani ne yake sa wata aya a bayan wata aya ba, wannan aiki ne na Allah subhanahu wata'ala. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tafsir mai lamba ta 4530. Da haka kaga ake akan wannan hadisi kenan ya zama akwai nasikh da mansukh tsakanin wannan aya da waccan aya. Sai dai ya faɗa aya ɗin waccan ta zama cikin Suratul Nisa ita ta soke wasiya, wannan kuma ta cikin Suratul Baqara ta soke zaman wata shekara guda, ta mai da shi wata 4 da kwana 10, wanda kuma shine abin da ya fi rinjaye, duk da ba zai kore wancan ra'ayi na biyun ba kamar yadda Muhammad bin Salih Usaimin ya kawo. Haka wannan aya kenan wato tana ɗauke da hukunce-hukunce da yawa in aka jingina ta zuwa ga waccan aya ɗin. Daga cikin fa'idodinta tana nuna mana cewa ita auratayya ko kuma ita mace za ta ci gaba da zama a cikin wato hukuncin matan mutum ko da bayan rasuwarsa. Shi sa Allah ya ce wa yazaruna azwajan. To zuwa wani lokaci ne za ta fita daga wannan auren? Shine lokacin da ta gama takaba, sannan ne ta fita daga, tunda ba sakin ta yi ba.
Ba kotu aka je ta sake ta ba, rasuwa mijin yayi. Ko da aka auren karewarsa yana karewa ne da bayan wata 4 da kwana 10, ko kuma idan mai ciki ce zuwa lokacin da za ta haihu. Sannan wannan aya ta nuna mana an shar'anta wa miji ya yi wasiya ga matarsa ta zauna a cikin gidansa a ci gaba da ɗaukar nauyinta daga dukiyarsa har tsawon wato shekara guda, idan mun ɗauka cewa ba a yi nasikin wannan hukuncin ba. In kuma mun ɗauka an yi nasikinsa, shikenan yanzu ba magana shekara guda, ba magana wasiya, kamar yadda waccan aya ta faɗa, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sannan fa'ida ta uku, Allah ta'ala ma'abocin rahama gamammiya yalwatacciya ga bayinsa ya sanya miji ya yi wa matarsa wasiya ta a kyautata mata bayan rasuwarsa, ko da ba wasiya ta kuɗi ba ce, tunda za ta karɓi gado. Kuma dama Allah ya faɗa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kenan rahamar Allah ta ma fi irin san da Allah yake mana, ya fi yadda muke son kanmu. Irin rahamar da Allah yake mana ya fi wacce muke yi a tsakaninmu. Shi yasa wata mata ɗanta ya ɓata, tana ta neman sa a cikin taro, ta bincika can, ta duba can, can sai ta hango ɗan nan yana rarrafe, ta ɗauko shi, ta sa shi a jikinta, ta fara ba shi nono. Sai sahabbai suka tsaya suna kallon mamaki yadda wannan mata ta damu da ɗanta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kuna mamakin wannan mata yadda take nuna ma ɗanta tausayi? To na rantse muku da Allah, tausayin da Allah yake ji naku ya fi yadda wannan mata take tausayin ɗanta.
Allah.
Yadda Allah yake tausayin ku. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ya ce rahamata ta gabaci, ta rinjayi fushina. Sana abu na huɗu, ya kamata ga mace idan mijinta ya wasiya ta zauna a gida. In mun ɗauki wannan hukuncin, ta zauna ɗin ta zartar da wasiyarsa, sannan kuma za ta iya ƙin zartar da wasiyar, ta fita ta je ta yi aure. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa ya kamata kowace mace zama akwai mai kulawa da ita, da mai bata security, da mai ɗaukar nauyinta, da mai kiyaye ta, da mai tsare ta. Bisa na gaya muku, mace tana buƙatar maza guda uku ne kaɗai a rayuwarta jajirtattu. Allah ya bata uba na gari, in Allah ya bata miji na gari, in Allah ya bata ɗa na gari, to ba za ta tozarta ba har abada. Saboda mace dama rayuwarta uku ne: rayuwar tana ƙarama, rayuwar ta yi aure, da rayuwar ta tsufa. Wa zai kula da ita tana ƙarama? Babanta. Wa zai kula da ita bayan aure? Mijinta. Suwa za su kula da ita ta tsufa? ‘Ya'yanta. Kuma kowanne daga cikin ukun nan an masa alkawarin aljanna da lada in ya kula da mace a waɗannan matakan uku. Kai uba da za ka haifi ‘ya, ka tsaya kai mata tarbiyya, ka ba ta ilimi, ka koyar da ita, ka ilmantar da ita, ta samo ko ka samo mata miji na ƙwarai, ka aurar da ita, ta samu zaman lafiya da kulawa. Domin idan ka aurar da ‘yarka ga mutumin banza, to ka yi asarar ‘ya, ka rasa ‘ya. Idan kuma ka aurar da ‘yarka ga mutum nagari, to ka samu ƙarin ɗa. In gane abin da ake nufi? Ka samu ƙarin ɗa. Ma'ana ‘yarka ta gari za ta jawo maka miji nagari, ka ƙara samun ‘ya'ya a cikin zuriyarka. In kuma ka aure da ita da ba nagari ba, zai hautsina maka ita, ya wance kalan maka da ita, ka rasa ‘yar gaba ɗaya ma. Shi yasa abu biyu kakka kuskura ka yi wasa da shi a rayuwarka, kakka yi ganganci a cikinsa: zaɓo wa kanka mata da zaɓo wa ‘yarka miji. Idan ka sa son zuciya a wajen zaɓen mata, to ka shiga wahala kenan har ƙarshen rayuwarka. Ku zauna da mace mai ‘ya'ya ba ta da kirki, ta lalata maka tarbiyyar ‘ya'ya, kai kuma ka kasa jin daɗin zama da ita. Ka sake ta a ta tsinewa, ka zauna ita ta tsine ma. Sannan kana ganin 'ya'yanka na lalacewa, ko baya da zaka ka raba su da uwarsu. So da haka zaɓen da ya fi kowanne ake son ka sa hankali, ka sa shari'a, ka sa tunani, ka ma sa Allah ta'ala ya zaɓa maka, kai salatul istikhara, kai istishara, kai istikhara, kai tathabbut. Ma'ana ka ba Allah zaɓi, ka nemi shawarar ƙwararru, sannan kuma ka ba a hankali, kakkai gaggawa. Kada shafe-shafe a fuskar su ɗau hankalinka.
Ba fuska ba ce kaɗai aure, fuska tafiya take. Akwai wani abu da shi kaɗai yake wanzuwa, shine addini da tarbiyya. Fuska tana da kyau, amma kuma kada fuska kaɗai ta ɗauke ka, ka je ka ɗauko matar da za ku haihu, kai baka ji daɗin zama da ita ba, ɗan da ta haifa ba ta ji daɗin zama da shi ba. To sannan haka wanda ya zo neman auren 'yarka, kada ka sa son zuciya wajen ba da aure. Ka tabbatar wanda ka ba, wanda ka yadda da addininsa ne, ka yadda da tarbiyyarsa, cewa in ka ba shi ya zai riƙe maka ita ko bayan mutuwarka. Ba zai wulaƙanta maka ya ba, ba zai tozarta maka ya ba, ba zai ci maka mutuncin ya ba, ba zai sa yarka cikin matsala ba. In ka sa son zuciya wajen ba da ya, to ka dinga shari'a kenan. Kullum ana rigima, kullum ana rigima, ko a ta sako maka su, ya ta shiga tashin hankali. To wannan su ne abubuwa guda biyu. Shi kwaɗa dama ai daga irin tarbiyyar miji ne ake samun irin ɗan da za a kuma a rena. Idan Allah ya sa mace ta sa uba na gari, shi kuma uban ya zaɓo mata miji na gari, to da ita da miji na garin nan ne kuma za su gina tarbiyyar da za su samu ɗa na gari. Shi sa wata mata ta ce wannan abun uku shine ainihin ginshiƙin samun kariya ga mace: babanta, mijinta, ɗanta. Wata kuma ta ce ita kuma fatanta Allah ya bata maza bakwai. Ta ce maza bakwai take so ita a rayuwarta. Aka ce to wane ne na farko? Ta ce babana. Allah ya bani uba na gari, ta ce wannan shine fatana na farko. Aka ce na biyu? Ta ce ɗan uwa. Don wata rai idan uba ya rasu, ko ba uba ba zai iya shigar maka rigima ba kamar ɗan uwanka. Ta ce Allah bani wa ko ƙani na gari wanda zai tsaya mun, yana zazzara ido, ba zai bari a taɓa ni ba, zai tare mun faɗa. Aka ce na uku fa? Ta ce yawa, na uku kuma in samu miji na gari. Idan na samu miji na gari zan samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Nawa kenan?
Uku.
Aka ce to na huɗu fa? Ta ce yawa, na huɗu kuma in samu ɗa na gari. Ce idan na samu ɗa na gari, shi kuma zai kula da ni, zai kabinan da ni. Aka ce sai wanne na biyar? Ta ce na biyar ko in samu jika na gari. Na shida fa? Ta ce in samu siriki na gari. Aka ce na bakwan fa? Ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ubanmu gaba ɗaya na gari, shine annabinmu na gari sallallahu alaihi wasallam, mai tarbiyyar mu, mai tausayin mu, mai san mu, mai ɗora mu akan yadda za mu shiga aljanna. Ta ce duk matar da ta samu bakwan nan ta gama a rayuwarta. Ko ba haka ba ne? Yauwa. Saboda haka shi yasa ake son a ba wa mace kariya, a ba mace kima, a mutunta mace, a darajta ta. Kun ga ashe kenan wasiya a nan yana iya shiga cikin wannan, cewa wasiya akan taimaka ta kaba ba ta wajibi ba, wacce za ta iya ƙari akan waɗannan kwanaki. Zaka maza ku tsaya ku kula da 'ya'yanku, ku kula da iyayenku, ku kula da matanku. Sannan idan namiji ya bari mace tana fita, da ya ce fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. Kenan idan mace za ta fita waje, in dai za ta bi shari'a, to babu laifi ta fita. Wannan kamar nauyi aka ɗora mutane game da fitan mata, cewa kai uba kai ya kamata ka ga yaya yarka take fita, kai miji kai ya kamata ka ga yaya matarka take yin fita, kai ɗan uwa kai ya kamata ga yar uwarka, kanwarka ko ya yaya take fita. Domin abin da ke jawo mace matsala a wajen fita in bata kiyaye abu bakwai ba. Abu na ɗaya, in za ta fita ta rufe tsiraici. Ba a son mace, almar'atu kullaha aura, duk jikin mace tsiraici ne. In za ta fita ta rufe tsiraicinta. Me ma'anar ta rufe tsiraicinta? Ta sa tufafin da ba za a ga komai ba sai fuskarta, sai tafin hannunta. In za ta fita kenan. Sannan na biyu, ta rufe kwalliya. Wala yubdina zinatahunna, ka ta bayyana kwalliya. Kwalliyan nan akwai ta jikin tufafi, akwai ta jiki, akwai kuma wanda ake sassawa, su jagira, su jamfarce, su ƙunshi, su kaza, su kaza. Ta kiyaye wannan kwalliyar in za ta fita fa. A gida za ta yi kwalliyarta, amma in za ta fita, ita ma kwalliyar gidan, ai Allah ya ce mutum 12 iya da su ga kwalliya. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulil irbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yadhharu ala awratihinna. In baka cin waɗannan 12 ma, in zaka shigo gida a rufe kwalliyar. Zaka kun ga kenan ta rufe tsiraici, ta rufe kwalliya. Sannan na uku, Ta rufe ƙanshin turare. Mace za ta fita, kar ta sa turare da ke tashin ƙamshi, ke ɗaukan hankalin mutane har su ga wance ta taho. Sai irin turaren da zai cire mata ƙarni da wari, wanda baya tashin ƙanshi. Saka ce mafi alherin turare ga mace wanda launinsa ya bayyana, ƙanshinsa ya ɓuya. Mafi alherin turare ga maza wanda launin ya ɓuya, ƙanshin ya bayyana. A ganka kawai kana ƙanshi, amma ba ga dabbara dabbaran turare a jikinka ba. Ita kuma a ga dabbara dabbaran, amma ba a jiyo ƙanshin ba, iya jikinta kaɗai take jin ƙanshinta, amma wani baya jiyowa. Da kun ga ta ɓoye tsiraici, ta ɓoye kwalliya, ta ɓoye ƙamshi, sai kuma ta ɓoye rangwaɗa murya. In mace ta fita waje, to yadda take murya a gida irin ta 'yar tsana ɗin nan, yadda take muryar nan da hai'a da ƙalƙala da sugura da kubura da akbaru, to in ta fita waje sai ta murya ta wa ƙulna ƙaulan ma'arufa. Ta faɗi maganar da babu rangwada da karairaya a ciki. Ba zai zo tana magana da mutane a waje tana karairayan murya ba. Kun ga ta tsare abu nawa?
Hudu.
Abu huɗu. Na farko, ta tsare tsiraicinta. Na biyu, ta tsare kwalliyarta. Na uku, ta tsare kamshinta. Na huɗu, ta tsare muryarta. To sai kuma kattayi mukhalada, wanda ake kiransa me? Cakuɗeɗeniya da ikhtiladi. Me ma'anar ikhtiladi? Cuɗanyan maza da mata a guri guda. Duk da za a zauna a musulunci, sai a raba maza a nan, mata a nan, ko maza
A gaba.
A gaba, mata a baya, ko maza a gefe, mata a gefe. Tsarin kenan, inda mata za su zo gaba kamar su ake wa laccar ko su ake wa bayanin, maza su koma baya. In za a yi wani abu kuma na sallah ko kaza, maza su taho gaba, mata su koma baya, ko kuma a raba su kama a aji, a ce wannan ɓarin na maza, wannan ɓarin na mata. Kad dai a samu ikhtiladi. Ikhtiladi yana nufin me? Cuɗanya da gauraya. A dinga cuɗanya ana gauraya. Shine na nawa?
Na biyar.
Na biyar. Na shida, khalwatu. Menene khalwatu?
Keɓewa.
Khalwatu shine keɓanta, a keɓanta da mace da namiji a wani gurin da ba kowa, shine ake kira khalwa. Sai na ƙarshe shine musafaha. Musafaha shine abu na bakwai. Mace ta zo cikin taro tana miƙa mutane hannu ana kashewa. Mun taɓa zuwa wata ƙasa wa'azi ni da Sheikh Kabiru Gombe. Mun taho za mu tafi wa'azi, sai mata suka fara mana haka, wai ashe kashewa ake da maza da mata. Muka yi haka da hannayen. Sai da muka hau mumbari na ce, to mata ku yi haƙuri, mun ga kuna ta miƙo hannu a kashe mu, kuma a ƙa'idar mu ta musulunci da al'adar mu ta musulunci ba a kashewa tsakani da mata. Ba wulaƙanta ku muka yi ba da muka ƙi mu ba ku hannu a tafa. A'a, musulunci ne bai da haka ba. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin musafaha da wata mata da ba matarsa ba. To da haka ku yi haƙuri, kar ku ce mun rena ku. Eh, ba a yi ne. Eh, to ai kaga an je wa'azi ba sai a fara daga nan ba. To wannan su ne dokokin fita guda bakwai da ake son mace ta ainihin wato a kiyaye. Sannan ya halatta ga mace ko ba halatta ga mace in za ta fita ta saba abin da ake kira al-ma'ruf. Al-ma'ruf huwa ma aqarrahu shar'u wal urfu jami'an. Abin da ake kira al-ma'ruf shine abin da shari'a ta tabbatar da shi kuma al'ada mai kyau ma ta goyi bayansa. Kenan ita al'ada ba ta zaman kanta, in ta ci karo da shari'a sai a watsar da ita. Wal urfu ma'mulun bihi iza warad hukuman min ash-shar'i sharif lam yuhad. Sannan na takwas, tabbatar da waɗannan sunaye guda biyu ga Allah. Wato duk sanda na haɗu da waɗannan sunaye a cikin Alƙur'ani, zuciyata takan ƙara ƙarfi. Tunda kana da Allah Al'azizu, to bai kamata ka ji tsoron kowa a duniya ba.
Na'am.
Tunda kana da Allah Alhakimu, bai kamata a ce kuma ka kasa yin wani abu da zaka amfana da kanka a duniya da lahira ba. Al'azizu ma'anansa shine al'izzatu, al'quwwatu washiddatu wal galabatu.
Na'am.
Al'izzu wal izzatu ar-rif'atu, walillahi al'izzatu walirasulihi walil mu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Izza ta Allah ce, buwaya kenan da ƙarfafa. Wannan suna ya zo a cikin Alƙur'ani na Al'azizu har so 92 a cikin Alƙur'ani. Kuma Allah yana haɗa shi tare da wasu sunaye daban-daban. Misali, wa'alam anna Allaha azizun hakimun.
Wani gurin wallahu azizun zun tiqam. Wani gurin inna rabbaka lahuwal azizul Hakim. Wani gurin inna Allaha azizun gafur. Wani gurin zalika taqdirul azizil alim. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Rabbu sawati wa bainahuma al-azizul gaffar. To al-aziz, Ibnu Qayyim ya ce yana da ma'anoni guda huɗu. Na farko, al-aziz, al-azizu huwa al-mani'u, mai tsarewa, mai kiyayewa, allazi la yuramu janabuhu, wanda ya zo ya fake ga Allah to ba wanda ya isa iso kansa. Shi sa aka ga mutum ya sa ka a gaba, yi masa wuridin al-azizul Hakim.
Allah.
Al-azizul qahar. Ka koma kai ta wuridi, ya azizu. Ga yawa azizu cewa ga wani yana so ya zalunce ka, kaga abin mamaki. Sannan na biyu, al-azizu huwa al-qahiru allazi la yughlabu wa la yuqharu. Ma'ana duk wanda ya fake da Allah ba wanda ya isa ya kai gare shi. Sannan shi kuma Allah akan kansa ya fi ƙarfin kowa.
Haka yake.
Ba ya fi ƙarfin kowa, kuma duk wanda ya fake da shi to ya fake da wanda ya fi ƙarfin kowa. So da haka ba wanda ya isa iso gare ka in kana da Allah, shi kuma Allah ba wanda ya isa ya rinjaye shi ko kuma ya fi ƙarfinsa. Kuma al'azizu huwa al-qawiyyu shadid, mai tsananin ƙarfi ana kiransa al'aziz. Shi sa Allah ya ce a yabi ta gona inda humul izza, yanzu su tafi wajen wasu neman izza, fa innal izzata lillahi jami'a. Izza tana wurin Allah. A yabi ta gona inda humul izza fa innal izzata lillahi jami'a. Sana al-aziz allazi la yu'adiluhu shay, wanda ba wani mai kamanceceniya da shi ko mai kwatanceceniya da shi, ana kiransa al-aziz. La mathila lahu, ba shi da kwatanci, wala nazira lahu, ba shi da kine, to shi ma ana kiransa al-aziz. Yasa Ibnu Qayyim yake cewa huwa al-azizul qahirul gallabu lam yaghlibhu shay'un, hazihi sifatani, wa huwa al-azizu bi quwwatin hiya wasfuhu, fal izzu fa izzu hina izin salasu ma'ani, wa hiya allati kamula lahu subhanahu min kulli wajhin adimin nuqsani. To shine Allah ta'ala wanda in ka dogara da shi ka riƙe shi ba abin da zai fi ƙarfinka. Alhakimu yana da ma'ana biyu, imma ma'khuzu min alhikimati ko ma'khuzu min alhukmi. Alhukum, hukuncin Allah kala biyu ne, akwai alhukumin shar'i, akwai alhukum alkauni. Alhukumin shar'i, hukunce-hukuncen shari'a da Allah ya sauka su ma kala biyu ne, akwai alhukum al-ahkamu taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Hukunce-hukuncen da Allah yake saukarwa akan bayinsa kashi biyu ne, akwai al-ahkamu taklifiyya wanda za ku ji malamai suna cewa wannan abun wajibi ne, ko wannan abun mustahabbi ne, ko wannan abun haramun ne, ko wannan abun makaruhi ne, ko wannan abun ja'izi ne ko mubahi ne. Su ake kira al-ahkamu taklifiyya guda biyar. Ayyukan duk da muke ba sa fita daga biyar ɗin nan. Sannan akwai ma al-ahkamul wada'iyya, ma wada'ahu shari'u min amaratin li subutin aw intifa'in aw nafayin aw ilga aw isbatin aw ilga. Su ne zaka ji an ce hukunce hukunce ne guda 11 in kana karanta usulul fiqh. Akwai shart, akwai sabab, akwai illa, akwai mane, akwai sahih, akwai fasid, akwai azima, akwai ruhusa, akwai ada, akwai i'ada, akwai qada. Waɗannan su 11 suna ƙarƙashin al-ahkam al-wada'iyya. Al-hukum kauni, Allah ya ba wani, shi kuma guda takwas ne. Shi ne yake cewa thamaniyatun tajari ala nasi kullihim fala budda an tajari alayka thamaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. In kana zaune a duniya, wata ranka samu, wata ranka rasa, wata ranka sama, wata ranka sauko, wata ranka lafiya, wata ranka rashin lafiya, wata ranka farin ciki, wata ranka bakin ciki, wata ranka mutu. Ma ba yadda za ka yi sai ka mutu. Waɗannan hukunce-hukuncen Allah ya ɗora su akan kowa, da mai bi da mara bi, da wanda iya yadda da wanda bai yadda ba. Kai ko baka yadda da Allah ba, sai ka waɗannan abubuwan sun same ka, ba yadda za ka yi da su. Al-ahkam ne al-kauniya. To wannan duk suna ƙarƙashin hukuncin da aka cewa Allah lahul hukum.
Alhakim. Waɗannan hukunce-hukuncen takalifiya guda biyar, guda 11, da kuma waɗannan kauniya guda takwas, duk suna ƙarƙashin sunan Allah Alhakim, in ka fassara shi da Alhakim da ma'anar hukum. Sai kuma Alhakim bi ma'anar hikima. Ita hikima kuma kala biyu ce: akwai alhikima as-suriya, akwai alhikima al-ghaiya. Alhikimatu suriya, duk abin da muke gani Allah ya yi shi a wata sura ko a wata kama, hikima ce da ya baƙaƙe, ya farare, ya yi dogaye, ya yi gajeru, ya yi masu ƙiba, ya yi tsila, ya yi wada, ya yi darawada, ya yi mummuna, ya kyakkyawa, ya mace, ya namiji, ya yi ƙabilu daban-daban da yarurruka sama da 7,000 a duniya. Ya cika duniyar da mutane sama da biliyan 8 wanda suke rayuwa, banda wanda suka wuce, banda wanda za su zo. Yesu ƙabilu daban-daban, masu launi daban-daban, masu hali daban-daban, masu ɗabi'a daban-daban, masu yanayi daban-daban, wani mai haƙuri, wani mai faɗa, wani mai tausayi, wani mara tausayi, wani mugu, wani mai kama mugu. Alƙali mutum ne, ɗan sanda mutum ne, lauya mutum ne, ɗan kurkuku mutum ne, mai tsaron kurkuku ma mutum ne. Amma wani mutum ya zaɓi shi a sa shi a kurkuku, wani kuma ya tsare kurkuku, wani ya yanke hukunci, wani ya kamo mai laifin, wani ya nuna mai gashi nan. Duk a cikin mutane ake samun waɗannan kalolin. Duk mutum ne. Wani ya lalace, ya lalace har ta gudunsa, wani ya zama mai amfani, mai amfani, kowa yana son sa. Duk kuma mutane ne. Wannan yana cikin hikimar da ta sa Allah ta'ala ya zuba mutane a wannan yanayin. Akwai kuma alga'iya, hikimar gaya. Me yasa Allah ya munto? Me yasa Allah ya mu? Me muke yi? Ina za mu? Me zai faru? Wa ma khalaqatu jinna wal insa illa liya'budun. Duk wani yana ƙarƙashin waɗannan sunayen na Allah. Kun ga ashe kenan ya kamata waɗannan sunayen su dinga ziga ka kana abin kirki, kuma sana hana ka kai abin tsiya. Walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Walil mutallaqati, matan da aka saka, aka saki mace, to mata'un, a daɗaɗa mata, bil ma'ruf, tare da kula da shari'a. In an saki mace, a daɗaɗa mata. Can baya mun yi magana cewa daɗaɗawar da ake wa mace kala biyu ce: wacce aka aure ta, aka sake ta, ba a sadu da ita ba, amma ba a yanka mata sadaki ba, sai a yi mata me? Sai a daɗaɗa mata da kuɗi. Wannan wajibi ne. Wannan kuma an aure ta, an zauna da ita, an daɗe, sai rabuwa ta zo, ita ma nan a daɗaɗa mata. Kenan kowace mace aka saka, in dai ba wacce ta yi maka kul'i ba, to wannan duka za a daɗaɗa musu, kamar yadda al-Imam Qurtubi ya kawo. Cewa malamai sun ce a daɗaɗa wa duk matar da aka rabu da ita, musamman wanda aka rabu cikin mutunci da girmamawa, ka kawo wani abu na daɗaɗawa, gida ne, mota ce, kuɗi ne, jari ne, kai mata wani abu da za ta ji daɗi a rayuwarta saboda an yi rabuwa ta mutunci, kamar yadda aka yi zama na mutunci. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne akan masu tsoron Allah. Mun ce haƙƙi idan ya shiga cikin hukunce hukunce, ya shiga cikin hukunce hukunce, sai a kira shi adlu. Haƙƙi idan ya shiga cikin labarai, sai a kira shi sidiku. Da haka haƙƙi yana shiga akhbar, yana shiga ahkam. In ya shiga ahkam, hukunce hukuncen suna nufin sun zama adalci. In ya shiga cikin akhbar, waɗannan labaran sun zama gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Shine Allah ya ce haqqan alal muttaqin. Kenan a wannan aya tana magana akan mutu'atu talaq ga wacce aka saka bayan an tare da ita. Waccan ko mutu'atu talaqi, wacce aka saka wacce ba a tare da ita ba, ba a yanka mata sadaki ba, kuma aka sake ta. Ita wannan wajibi a bata mutu'a, domin ba a bata sadaki ba. In ba a bata wannan ba, kamar ba a bata komai ba kenan. Wannan ko an zauna, an daɗe, an komai, an aure ta, an tare da ita, har ma watakila an haifi 'ya'ya, sai rabuwa ta zo, to wannan ita ma a bata wato mutu'atu talaqi. Shi za a nan a can Allah ya ce haqqan alal muhsinina, saboda wancan wajibi ne. Nan kuma alhaqqan alal muttaqina ga masu tsoron Allah ne. Sai kana tsoron Allah sannan zaka ga cewa mace tana da haƙƙi a kanka na ka kyautata mata, ka kuma shiga lamarinta. Kazalika, Allah ya ce duk bayanin nan da aka yi tun daga farkon magana auratayya, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Bayanin Allah ga ayoyi ta kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne annabi sai yubayyinu bil qawli, wa yubayyinu bil fi'li, wa yubayyinu bit taqrir, wa yubayyinu bil ishara, wa yubayyinu bil khat. Hanyoyi biyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi wajen bayyana wa al'umma hukunce. Wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nas, don ka bayyana wa mutane. To bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam wata yakan zo bil qawli, Ya fito ya gaya mutane wannan aya kaza take nufi, wannan hadisi kaza yake nufi, wannan umarnin da aka bayar ga yadda ake aikata shi. Ko kuma ya aikata jama'a su gani, kamar yadda ya sallah ya haji, jama'a suka ga yadda ake sallah da yadda ake haji. Ko kuma ya bayyana musu ta hanyar su su yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ta cewa bai saba wa shari'a ba, ya bayyana musu wannan abu bai saba Allah ba. Ko kuma ya musu zane, kuma yake cewa khatta lana rasulullahi khattan wa khatta hawlahu khututan wa qala hadha sabili wa hadhihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayhi. Kun ga nan bayani tawdihi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu sahabbai ta hanyar yin zane don su gane. Sannan wata raika musu bil ishara, kamar maganar wata, yayi haka da hannayensa, haka ɗaya, haka biyu, sai cire ɗan yatsa ɗaya, sai haka uku. Kenan wata yakan zo kwana 29. An yi azumi 29 ba matsala, an ga wata wannan ba matsala ba ne. Sai ce yubayyinu lakum ayatihi. Ayatihi kala biyu ne, akwai al'ayatu shar'iyya, akwai al'ayat alkauniya. Ayoyin Allah na shari'a su ake magana a nan, su ne ayoyin da Allah zai ce a yi kaza, a bar kaza, wajibi a yi kaza, ko mustahabi a yi kaza, ko haramun ne a yi kaza, ko ba a so a yi kaza, makaruhi ne, ko kuma an ba da dama a yi kaza. Waɗannan ayoyi da suke bayani akan hukunce-hukunce tun daga tauhidi zuwa ibada zuwa mu'amala zuwa akhlaq, waɗanda Allah yake so iya yarda da su, to suna ƙarƙashin ayoyin Allah da ya saukar. Da abubuwan da Allah ya hana kuma na sabo da shirka da bid'a da kaba'ir da saga'ir da sauran laifuffuka, duk suna ƙarƙashin ayoyin da Allah ya hana, ya yi hani a yi wasu abubuwa a cikin su, wancan kuma ya ce a wasu abubuwa. Sai ce la'allakum ta'qilun. Duk waɗannan dan ku yi hankali ne. To muna da hankali, sai kuma Allah ya ce mu ƙara hankali. Kenan akwai aqalur rushdi, shine hankali na shiriya. Hankalin shiriya shine duk shiryayye mai hankali ne. Ko da ku a ce hankalin nasa na duniya, wannan hankalin da muke amfani da shi wajen gane masoyi da maƙiyi, kayi dauɗa kai wanka, ka ga masoyinka ka gane, ka ga maƙiyinka ka gane, kai sana'a ka ci riba, kai karatu ka gane, kai kasuwanci, kai sana'a, ka gina gida, kai aure. Wannan hankali ne da musulmi da wanda ba musulmi duk suna da shi. Amma hankali na hankalta hatsarin da ke gabanka, to akwai mutuwa, akwai shiga kabari, akwai tashi, akwai hisabi, akwai siraɗi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai wuta, akwai aljanna. Wani bai da wannan hankalin. Yasa sai ya ci mutuncin wani, ya ci dukiyar wani, ya kashe wani, ya zalunci, saboda gani yake kamar ba za a yi komai ba. Bisa Annabi alaihi salatu wassalam, atadaruna manil muflis? Kun san mutsiyaci? Alu man la dirhama lahu wala mata, mara kuɗi da kaya. Yace la, innal muflisa fi ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Yace ba ku san tozartacce ba sai ranar alkiyama. Zai zo ranar alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, amma ya ci mutuncin wancan, ya kashe wancan ba da haƙƙi ba, ya ci mutuncin wancan ba da haƙƙi ba. Sai a zo a yi masa layi. Ya ɗuɗɗura ma wani a shari'a, ya yi rubutu ko a jarida ko a rediyo ko a wasu gani suke kamar burgewa ce ka zo ka dinga cin mutuncin mutane, kana zagin mutane, kana ɓata mutane, kana mutane sharri, kana mutane ƙage, wani da sunan malanta, wani da sunan siyasa, wani da sunan wayewa, wani da sunan aikin jarida. Kana cin mutuncin mutane, kana kamar daɗi kake ji. Wannan alhakin da kake tarawa sai ranar alkiyama. Da ranka da komai mutum ya maka sharri, ya faɗi abu a kanka wanda kai ka shi ya san ba haka ba ne, kai ka san ba haka ba ne. Wallahi masu rubutu a social media da masu rubutu a jarida da masu rubutu a ko'ina su sani in sun mutu wannan rubutun sai an yana nan, sai Allah musu hisabi akai. Wani da kai masa sharrin nan ka saki, ko da ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba, sai ka bi duk inda abin nan ya shiga ka goge, kuma sai ka nemi afuwarsa. Sannan masu jin sharri daban, masu jin alheri daban. Idan yanzu kai sharri, wanda za su ji daban. In ka zo ka fasa wannan sharrin ko wanda za su ji daban. Yanzu kai wa wani sharri, za ka ga masu comment sun kai dubunnai.
Amma an ka janye ko masu comment ɗin ko 10 ba sa kaiwa. Saboda wancan sharrin ya fi saurin tafiya, an fi saurin san a ji shi. To ya za ka yi da alhakin mutum da in ka zage shi wani yana ta zaginsa, in ka ci mutuncinsa wani yana ta cin mutuncinsa? Saboda haka mutane, mutum man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In ka yi imani da Allah da ranar lahira, ka riƙe bakinka in ba alheri za ka faɗa ba. Saboda haka Allah yana bayyana mana ayoyinsa dan mai hankali, kamar kai kamar an ce dan me kake bayyana ayoyi, sai ce la'allakum ta'qilun. To Allah ya sa mu cikin masu hankali da hankalta da ganewa da ganarwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Akwai tambayoyi. Malam, ina da mota ta da nake neman kuɗi da ita, sai sayar da ita miliyan 4. Ko akwai zakka akan kuɗin? Sai sun shekara. Lokacin da kake mota kake neman kuɗi da ita, babu zakka a kanta. Amma lokacin da ka mai da ita kuɗi, to daga nan kuɗin kuma sai ya shekara sannan za ka yi zakka. So in ka cinye kuɗinka kafin shekara, shi kenan babu zakka a kanka. Don a lokacin da take mota, ita motar wannan babu zakka a kanta, tunda ba siya da siyarwa kake da ita ba, neman kuɗi kamar guduma ka ce da kusa ka da tebur ɗinka da sauransu, na neman kuɗin ne. To amma lokacin da ta koma kuɗi kuma, yanzu kaga ka mallaki kuɗin kenan. So da haka sai sun shekara a hannunka za ka fitar da zakka a lokacin da ta koma, suka koma urudu tijara. Malam, ido na yana ciwo, ko zan iya saka magani da rana ina azumi? Sosai. Idan idonka yana ciwo za ka iya saka magani, ko da ka ji ɗacin maganin a maƙogwaronka, wannan ba cin abin da yake karya azumi a magana mafi rinjaye. Saɓanin hanci da baki wanda kai tsaye yake tafiya cikin maƙogwaro. Malam, na yi planning sai mijina ya sake ni. Malam, yaya idda ta za ta zama tun da bana al'ada? Ke kika jawo kanki. Yanzu gashi nan kin yi planning nan ki burge shi, kuma shi kuma ya burge ki. Shi ya burge ki, ke kuma kin burge shi, shi ya burge ki. Shi yasa mata nake gaya muku, kar ku lalata jikinku don ku ƙayatar da mazanku. Wani sai kin gama shafe-shafenki na ƙarin fari, kin yi shaka fashe, kin yi ƙiba. Ranar da kika fara sacewa daga wannan kumburin, ko kuma kika fara da yin dabbara dabbara daga wannan abin nan, ko kuma kika zo kina shan abin da zai ƙara miki girman nono, sai kuma kansa ta kama ki, aka ce sai an yanke nonon. Ko kuma kika zo kika yi wani abu, kika zo kika rame, kika bushe, shi fa a gurinsa sakin ki zai isallame ki. Kin ga kin yi abu dan ki burge, kin cutar da lafiyar ki, ƙarshe mijin kuma da ciwo ya same ki. Yanzu gashi planning ɗin nan ba naki ba ne, wataƙila mijin ne ya ce ki dan ka a haihu ko dan a samu rata haihuwa. To kin yi dan ki burge shi, al'adar ki ta ɗauke, ya sake ki. Kin ga yanzu dole ki koma asibiti, ki je ki tambaya ya za a yi ki dawo da al'adar ki yadda take da. Tunda dai kina al'adar nan, ba Allah ne ya ɗauke al'adar nan ba, ke kika ɗauke ta. Da haka ba za mu ce ki idda da watanni ba, tunda kina al'ada, sai ki je ki gaya ma likita a baki abubuwan da za ki sha, ko dai a baki shawarwarin da al'adar ki za ta dawo, sai kin yi jini uku sannan za ki gama idda, kuma gaba kya sake. Malam, mu rabu da matata tun ba ta gama idda ba, sai na je na ce mata na mayar da ita, sai iyayenta suka ce ba su yarda ba, don haka ta fito da wani, ta fito da wani ta yi aure. Ina matsayin komen da na yi? Wa ya ce ka yi komen tun da baka shirya ba? Ai shi kome ba abin banza ba ne haka da za a zo a yi shi kawai. Yadda kai aure aka baka a mutunce, to in za ka yi kome ma ka yi shi a mutunce. Na fahimci wasu suna yin kome ne don mugunta, ba don su zauna da matar ba, kuma shi Allah ya hana. Wai saki mace sai za ta yi aure ya ce ya mai da ita, ya sake ta sai za ta aure ya ce ya mai da ita, ba don ya mai da ita a ci gaba da zama don an daidaita an shirya ba ne, don ya hana ta yin auren ya ce ya yi koman. Yanzu wani haka ya je ya samu wata mata ya ce wai ya mai da ita, amma tun da ya ce ya mai da ita ɗin nan, sai da aka shekara guda ba ta gidansa, aka shekara guda bai ba ta ci ba, bai ba ta sha ba, bai ba ta sutura ba, bai ba ta magani ba, bai neme ta ba, bai buga mata waya ba, bai tura ƴan uwansa ba, sallah ta zo bai ɗinkin sallah ba, duk wani abu da miji yake wa mata bai ba, sai da ta aure kuma ya zo ya ce wai matarsa ce. Kaga wannan dama shiryawa yayi koman nan ba dan Allah dan an shirya a koma a ci gaba da zama ba ne, dan ya hana ta yin aure ne. So da haka yanzu wannan kamata yayi a kai maganan nan gaban alkali ko gaban zauren sulhu, sai su bincika su ga a yaushe kace ka mai da ita, kai da ita ka gaya mata ko waliyanka ka tura, ko kuwa ainihin ka mai da ita ne da niyan a zauna, Sannan bayan ka mai da ita, ka yi wasu ayyuka da ke nuna ka mai da ita, ko ku a'a, ka yi ne don ka hana ta aure? Don aka duba waɗannan, to a nan ne za a tabbatar da cewa lalle kome in mutum ya ce ya mai da matarsa, to ta riga fa ta koma, ta riga ta koma. Kome baya buƙatan izinin mace, baya buƙatan izinin waliyinta, baya buƙatan ba da sadaki, baya buƙatan sabon ɗaurin aure. In ka ce ka mai da ita, kafin ta gama idda ta koma matarka. Amma sai an duba ƙarina, saboda mu da muke karɓar hukunce-hukuncen a aikace, ba irin na cikin littafi kaɗai ba, muna ganin mutane iri-iri da halaye iri-iri da ɗabi'u iri-iri da mugunta iri-iri. Wani koman da mutum zai ce ya yi ɗin, ba ya yi koman ne don a koma ba, don ya hana ta aure ne. Kun gane ko? To shi yasa sai an zo an duba irin nau'in koman da kai kafin wancan hukuncin na kome ya hau kanka. In an fahimci abin naka kayi ne da niyyar mugunta, to kaga sai a ce shikenan, wancan auren a fasa shi tunda ka riga ka mai da ita. Amma ita kuma ta zo ta yi maka kul'i, tunda ba halinka ka gyara ba. Kana dukan mace, ka hana ta abinci, ka gudu, ka hana ta sutura, ka hana ta magani, sai kuma da ta takura ma ka sake ta, sai kuma ka ji za ta yi aure daga can garin da kake, sai ka bugo waya ka ce ka mai da ita, kuma ka ki dawowa. Wannan kome ne na gaskiya? Ba na gaskiya ba ne. Amma na tuba, me nake miki? Na gyara. Me kike min? Na gyara. To shikenan, mun daidaita, ito na mai da ke. Saboda haka ga ma kuɗi, ki je ki shirya jikinki, ki shirya kayanki, ki ɗan yi ɗanke ɗanke, ki yi ƙunshi, ki yi kaza. Wannan a ba su baba da kaka, kuma zan zo in ɗauke ki jibi. Wannan shi ne musulhu da maslaha, komansa na gaskiya ne, na amana. Da irin waɗannan mutanen muna da su kala kala. Wannan kes ɗin kullum yin sa muke yi akan maganan koman nan. Saboda haka akwai buƙatar in kana Kano ka je wajen Hizba, in kana nan gobe Gombe ka zo nan Hizba, ga su alƙali nan za su saurare ka. Duk jihar da kake a Najeriya ka gaya mun, akwai wanda zan haɗa ka da shi ya je ya bincike domin a tabbatar da me ya faru kafin mu yanke hukunci. Alƙur'ani guda 33 daga wani bawan Allah, Allah biya mishi buƙatunsa. Ɓangaren ginin Islamiyya an ƙara samun kuɗi, wani a Alhaji Tata ya ba da 10,000 cash. Sannan akwai wani 20,000 Alhaji Ali Bello daga Lagos ta banki ya turo. 200,000 ne? To ai kai baka iya sa wannan a kara makalla. Nan sai an ƙara ɗaya, nan kuma sai ai kwama. Kai 20 ka sa, Malam Mustapha, kai da yake. A kai ba ma kuɗi ba ne dama. An maka afuwa saboda dama ba harka kuɗi kake ba. Gani ya ziran sun yi yawa haka ya kai kusan biyar, sai kawai dakata guda huɗu kai sai sa a nan. So da aka 200,000 Alhaji Ali Bello daga Lagos ya turo akan ginin wannan Islamiyya na filin da Hajiya Ladi ta bayar. Sai 5,000 daga wani bawan Allah, shi ma ta banki ya turo, shi ma ɓangaren Islamiyya. Sai 40,000 daga ɗaiɗaiku, su ma duk ta banki suka turo akan wannan dai Islamiyya da za a gina ta layin can abin nan. Sai 7,500 shi ma daga ɗaiɗaiku, amma wannan cash ne, su ma sun turo. Wannan kenan, a dinga totalin a nan ƙarshe ana gaya mana nawa ne. Saboda haka muna godiya ga waɗannan, su ma Allah ya saka musu a mizanin hasana. Sai ɓangaren marayu kuma akwai 50,000 daga Hadiza Ahmad, akwai 2,000 daga Ahmad Bala, akwai 5,000 daga Awal Musa, akwai 5,000 daga Adamu Abdullahi, akwai 10,000 daga Dalhatu Hamza, akwai 5,000 daga Awal Burga, akwai 10,000 daga Hauwa Ali, akwai 5,000 daga Sigir Abdullahi. Za ka sakonninku ya iso gaba ɗaya, muna godiya, Allah ya sa a cikin mizanin hasana. Masu neman addu'o'i, akwai masu bibiya karatun nan ta TikTok, shafin ABN, wa ABN, IBN, kai ne IBN ne? Ibn wa kenan? Ibn Muktar. To masu bibiyan wannan shafi ta TikTok na Ibn Muktar suna roƙon addu'a daga malam kan buƙatunsu na alheri. To muna fata Allah ya sa biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Akwai masu neman jari. Kuma jarin kowa ba yana son jari. Masu neman jari, to muna muku addu'a Allah ya ba ku jari. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai sauran bukatu na alheri duka muna tawassuli bi asma'illahi ta'ala wa sifatihil ula, Allah biya kowa bukatarsa ta alheri. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.